Labarin da yake yawo a gari shine cewar 'yan iska sun yi amfani da damar zanga-zanga sun je sun fasa babbar kotun jihar Kano, sun ɗebe takardun da ake tuhume-tuhumen tsohon gwamnan jihar Kano, wato na karɓar cin hanci. Wannan abu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar yadda kuke gani nan cikin kotun ne inda aka fasa aka wuce, gashi nan mai girma Abba Kabir Yusuf yana nuna ƙofar da inda aka fasa ƙofar aka shiga aka je aka kwashe wannan muhimman takardu. Zalika kuma gwamnan da shi ya bayyana a gidan jaridar Punch da dai sauran kuma gidajen jaridu, inda za ku ga cewa suna ta buga labaran a yanzu. Gwamnan da ya kara da cewa waɗannan bayanai da aka rasa sun ƙunshi dukkanin wasu ta'asa da ake zargin tsohon gwamnan jihar Kano mai suna Umar Nan ya kara da cewa wannan abin mamaki ne a ce har yanzu makiyan jihar Kano suna iya ɗauko mutanen da ba su cancanta ba, ba su dace ba su shigo jihar Kano su yi ta'addanci, kazalika kuma har su ɗauke wannan mahimman takardu da ake tuhumar tsohon gwamna da shi, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a bisa zargi. Sai dai kuma a ƙarshe gwamnan jihar Kano ya ƙara kira ga matasan jihar su guji shiga irin wannan matsatsalin ko kuma wani ya amfani da su domin ƙirƙirar wata matsala a jihar Kano. A halin yanzu dai mutane suna nan suna ta zarge-zargen cewa wannan abun ba zai iya zama wata ƙullalliya ce a ƙasa wanda har yanzu ba a fito da ita ba, nan gaba in ta yi tsami za ta fito. Shin me ra'ayinku akan wannan lamarin da ke faruwa?
Subscribe my YouTube.